رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da aka gama sallah, Allah bai kaddara zuwa mu ba, yanzu an fara kenan insha Allah gadan gadan. Da ƙarfe 10 muke, yanzu an koma ƙarfe 9. Muna ma mutane uzuri wannan laitin da muka yi da abin nan. Insha Allah a bana uzuri, an ci gaba kenan da ringa tattauna abin zai mana amfana nan duniya da lahira. Afirka TV, Afirka ce TV, a gode masu kuma a yabe masu, a jinjina masu da ƙoƙarin da suke na kawo zaman lafiya kuma da addini tsantsa, abota Allah shi kadai da ƙaunar manzon Allah da sahabai da ma addinin baki ɗaya. Muna masa addu'a su wanda suka saya kansa, kuma ƙofa a buɗe yake. Da kasan waje yake, yanzu ta zama yar Najeriya. Ƙofa a buɗe yake da wanda yake da musahama. Muna buƙatar babban markas wanda zai zama gindin wurin zama a nan Najeriya da Afirka ta Yamma baki ɗaya. Saboda haka wanda ke da hali tallafawa, shirye muke. Muna da ofis, muna buƙatar abubuwan da zai zama dindindin Afirka ya zama dan Najeriya. Kar kullum a cika san waje za su zo su ja Sunna TV. Dan Kutunu ne ya zo ya kafa shi, wanda ana ƙirga masu kuɗi babu shi da alhamdulillah manyanmu sun taimaka, wanda ba sa sa ambace sunayensu, sun taimaka gina abin nan. Kuma shi sauran da suke ko muna so ne babu da sauran ma shi isa da sako. Na biyu, mun gode ma 'yan siyasan namu da PDP da me suna APC.
APC.
A tsoron da muke ji, al'umma suke ji a karon kallon ga ficinan abin da ya shafi na kitinafi da ya shafi ya hada da 'yan Boko Haram.
Matsalolin tsaro ne.
Matsalolin tsaro baki ɗaya da na sace-sace shanu da sauransu. A tsakiyarsa muke.
Gaskiya ne.
Kuma ga fitinan can masu sata mai da wanda sai su ware, wanda yanzu suna so su sake jawo fitina Najeriya.
Ƙwarai, tabbas.
Wannan yankin da sun gan yaƙin Biafra, yara ba su sani ba na an ci su yaki ba su yaki ba.
Gaskiya ne.
Duk mutum da yake da hankali ya ga lokacin Biafra, an ce sake tadda fitina kuma me da ba zai yi shi ba. Wanda suna da izina su duba Sudan.
Gaskiya ne.
Sudan ba irin ginin da ba zubar ba. Yanzu sun gwammace ina kansu a hade suke.
Da ma ba su raba ƙasar ba.
Ga mai ga komai. Zancen mai da suke yi na suke ta bori, suke ta fitina, su sa kankara zuciyarsu. Zaman ya fi albarka, mu cuci juna, mu shiga juna. Wannan shine mafi alheri.
Ana kasuwanci, su juya wannan nan kuma a juya abinci da dabbobi da kaza a kai musu.
Kuma muna kira kuma Kiristoci arewa. Allah ne hada mu. Yawancin su ma da suka musulunta an ware su. Yanki da Allah ya samu baki ɗaya da su ne. Kaddar ne ya sa su har yanzu ba shiga cikin Addini ba.
Addini.
Su daina dawa mara mana. Zaman da ake na dinga cewa raba raban ba zai kawo masa alheri ba. Bi za ta so ba zai kawo alheri ba. To yabon da muke ma 'yan siyasa namu da an yi wannan zaɓe an gama lafiya na PDP, saboda abin da ya shafi kudu da arewa ne da akwai fitinin, to amma yi abu ba tare da wani yana zargi cewa an cuce shi ba. To haka ne a wannan da aka yi Najeriya.
Na APC shi ma.
APC, mun ji tsoro ƙwarai kuwa, saboda yan uwanmu Yarbawa suna ga sun ba da gudunmuwa lokacin zaɓi shugaban ƙasar namu. To tun da gwamnoninmu da shugaban kasa sun sa kankara zuciyarsu, sun bar komai an yi a gaskiya, haka dama muke sa rai.
Buhari zai yi. An bari komai an yi shi a zahiri, ba wanda zai ce an cuce shi. Kuma akwai gwamnoni, akwai bayan Allah wanda sun san me suke yi, suna son zaman lafiya. Mazancin dawa kullum yanki yanki yanki, arewa yana addini baya son kabilanci. Addini na son mutum kirki ne, baya son kabilanci, baya buƙata wannan. Waye mutum kirki shi za zaman lafiya. To muna fata abin da suka yi to zai gyawo zaman lafiya, kuma Allah zai sa albarka ciki. Zaɓe mai zuwa kuma Allah ya zabo wanda zai mana albarka rayuwa.
Amin.
Dukansu musulmi ne.
Gaskiya ne.
To amma muna son kowa ya sai nasa amma zai mana amfana, yi kokara gan cewa an gina kasan a bisa abin da ya shafi zaman lafiya da dukiyar da Tattalin arzikin da yanzu gashi ko ina dukiya karuwa ke daban da Najeriya.
Tattalin arziki.
Yanzu mai da ya tashi inda ake da mai aka kalla abun alfahari. To amma yanzu mai bala'i ake ta sha ko ta ina. Mana kara ga mabaratan da suke zuwa wajen masallatanmu, ai zaka zuba da awaye shi ka ce kwata-kwata na gina ma babu zancen mai. In ka duba ƙasashen Larabawa, yanzu ake tara mai nafta hankali, ake tara dukiya. Sau ba taba samu a rayuwa dai a ci mai ya tashi, an taba yi, amma ba dukiyar da yake karuwa. To muna fata za a taimaka yi kasa addu'a. Muna kira malamai kuma mu yi ƙoƙarin mu ga muna masa addu'a, muna kira su, kar malami doki wani gwamna ko wani wanda yake da madafai iko ina kusa da shi ba zai iya gaya masa gaskiya ba. Ba wanda zai iya ma arziki, ba wanda zai iya maka komai a duk gwamnonin baki ɗaya da 'yan sanatocin na baki ɗaya. A gaya masu gaskiya, ƙasar ne na buƙata mutanen kirki da zaman lafiya da wanke zuciya, a sai a so juna. Amma abin da ya shafi kwaɗayi da ya abin da aka da sace-sace ba namu ba ne. Ya Allah, muna roƙonka yadda aka gama wannan lafiya da shawarar manyan mutane, Allah Ubangiji sa kuma a yi zaɓen lafiya. Kuma muna fata mutanen kudu ma za su sa kankara zuciyarsu su gan cewa wannan abin da ake ba wani tawaye ko na ba ne. A ana sani a samu zaman lafiya na kowa ya samu abin da zai sayin da zai yi a gyara kasan baki da. Najeriya uwa ce.
Gaskiya ne.
Najeriya ta Afirka ci, Afirka ta yamma baki ɗaya zai gyaru.
Gaskiya ne.
Kuma muna buƙatar gyara. Duk a kowa sa wanda auduga a cikin bala'a ke ciki. Ya Allah, muna roƙonka da ni'imanka ka ba mu zaman lafiya kasan mu. Matasan mu kuma Allah ka ba sabon yi, a samu arzikin da kuma zai zo a gyara. Abin da ya shafi arzikin da yake kasa na gwalagwalai da sauran ma'ajin na kasa. Malam, Allah Ubangiji sa mu samu gwamnoni za su mayar wannan. Har ila yau kuma muna yin addu'a irin gwamnan abin nan wanda ya shafi gwamnoni masu wanda suke da sun yi ƙoƙari game da zaman lafiya da taimakawa. Allah ya masa albarka, Allah ya samu gaban lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Allah saka da alheri.